Auta ya biye bayan bayyanarsa cikin garin Ogere a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Auta ya dawo neman fansarsa wanda ya bari, wanda ya hau mota bai shirya ba. Can baya ya gudu ya bar ladarsa. Yanzu Auta ya je ya yi wani namijin shiri. Ya dawo zai tunkari Kudawa da Arewata wanda ke buga dambe a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Alhaji Audu Digi yana tada shi. Wannan gabar da Alhaji Audu ya riga ya haɗa ta Autan ya biyar na ɓangaren Gurmaɗa, sai shi ƙarfe ɗan yalo Autan Sakiro. Ƙarfe ne dogo-dogo ya buga ya bashi. Shagon Jango ya ce mutunci ake yi. Dogon Bahagon Ziyano ya buga ya bar shi. Mano Garkuwar Cindo ya buga ya bar shi. Garkuwar Cindo da kai ne ya buga ya bar shi. Dogon Kyallu ya buga ya bar shi. Ƙarfe, ƙarfe ne maci ƙarafa. Yala Autan Sakiro. Gurmaɗa.
Zuciya aka yaƙi. Ɗaya ai haƙuri. Ai haƙuri. Mun gwada ka da masoya.
Kuɗi da ana yi.
Ai haƙuri ɗaya.
Shagon ɗan
Faɗuwa a ɗan dambe, Allah ka ba mu rabon sa'a. Tare da kariya, Allah ya kiyaye. To ke in kina da ciwon sanyi ga dokta nan ki magana, in kana da ciwon sanyi ga ka ɓoye.
Sosai.
Dambe, dambe.
Ga dambe da taka tsakanin shi Shagon Dogon Shegiyar Mota shine hannun dama mai kallo mai gajeren wando baki daga ɓangaren arewa Jamus.
Tare da kariya, Allah ya
Sai shi Autan da Butsalle shine hannun dama mai kallo. Bula. Dambe ne wanda ake bugawa a nan gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ake wannan cin kuna makwalli, ake barin makauniya. Kai dambe, ga dambe nan dai, ga dambe nan dai.
Shagon ɗan Butsalle mai ƙarfin dogon shegen mota. Shagon ɗan Butsalle shine mai bulu wando. Mai ƙarfin shegen mota shine mai baƙin wando daga ɓangaren Jamus. Kuma insha Allah ƙungiya tana iya ƙoƙarin ta na kawo ɓangaren kudu da Jamus. Ka san ɗan dambe alƙawari ne, sai wani da wani. Kowa ce ma ga nan cikin mota, inda ba ka gan shi ba, to ka kaddara ya shigo. Sha'awar suna cewa ga sanan, ga sanan, ga sanan, hanya da ke. Kai,
Mai anguwa sarki yaƙi.
A mutu wurin nan. Shagon ɗan Butsalle ga ƙarfin shegen mota.
A mutu muna bisa.
Ƙarfin shegen mota. Shagon ɗan Butsalle. Wannan ya taimaka mai da Ya taimaka mai da yawa.
jiki ne ya kaka. Ba za ka ce jiki ne.
Ta. Su ba ni ko haƙuri, abokan gaba suna nan ana taya su a kawo muku su. Insha Allah. Ɓangaren Jamus da kudu. Burma da dai a gaskiya. Gaskiya ne wajen da kuma iya take. Amma dai ga
Kiran.
Dambe kuwa cika, dambe kuwa cika, dambe kuwa
Dambe ciyaman ɗan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere. Bahagon Washa shine hannun hagu mai kallo, barame mai dada a kansa, mai gajeren wando bula, a afuwa, mai gajeren wando baki baki ba baki ba. Sai Shagon Ɗan Maliki hannun dama mai kallo, barame mai gajeren wando baki daga ɓangaren arewa Jamus. Isa mai naman shanu Huci, jihar Sokoto, wanda ya koma Benin da zama. Ka sa idon ka kan wannan damben. Ga gwanin kanan Shagon Ɗan Maliki, wanda aka fi sani da Dunan Borno. Gashi nan ya ji ya gani, ya ce yana iya yaƙi, yana iya yaƙi da Bahagon Washa. Ga alama bai san waye Bahagon Washa ba. Damben da sai an tashi. Ga damben dai tun yanzu. To, wallahi, Bahagon Washa, Bahagon Washa. Ga damben dai Bahagon Washa, Bahagon Washa.
An dawo dambe tsakanin Dunan Ɗan Maliki da Bahagon Washa.
Sai shi. Ga damben dai.
Dunan Ɗan Maliki ya kori Bahagon Washa. Ya bai ga ɗasa kai sace cikin turawa. Ƙarshe dai an dawo. Bahagon Washa.
Ɓangaren Gurmaɗa ku rage tsaro ma. Kai, dole ya Maliki ka shiga, ka samu haka da gari shi mai ne wajen makoshi. Kuma uban nan Kai, ga shi nan, ga nan ban nan.
kai. Ya talla.
Kai, kuma uba ƙasa 500 sama 1000. Kai, Bahagon Washa daga ɓangaren Gurmaɗa. Kai, su ya shafa na Maliki daga ɓangaren.
Ga dambe dai. Mai ƙarfi da mai wayo, mai ƙarfi da mai wayo ake wannan cikuna makwaɗi. Bahagon Washa, Bahagon Washa ya halaka Dunan Ɗan Maliki, wanda aka fi sani da Dunan Borno, inda ya kashe shi farko. Rafali ya ƙi ba da kisa. Aka sake dawowa kuma ya ƙara bige shi. Bahagon Washa kisa ta uku kenan.
To dan dai ana yi wan bawa mai baran lambi, daure hannunka, ina su kuɗi, daure hannunka. Kuma a nan kudu ne ina ganin duk su dogo. Yi sauri ka daure daga wannan damban sai na.
Sai kenan, kana da gaskiya. Muhammadu ya ce a canza mai wahala uwa. Ke ga dambe ne tsakanin Bahagon Mai Takwasara da Shagon Garkuwar Dutse mai aji ranar Lahadi na yadda.
Ranar Lahadi dai na Garkuwar Dutse.
Ga dambe dai an taka a gidan damben ciyaman ɗan Malikin Argungu. Shagon Garkuwar Dutse shine mai dogon wando fari. Hannun hagu mai kallo. Sai shi Bahagon Mai Takwasara. Bahagon Mai Takwasara shine hannun hagu mai kallo, mai gajeren wando baki daga ɓangaren Gurmaɗa.
Bahagon Mai Takwasara ga damben nan dai ana tuwa da shi da na Garkuwar Dutse. Na Garkuwar Dutse dai shi ne uban biki ranar Lahadi idan Allah ya kai mana rai. Yana gayyatar yan uwa da abokan arziki wajen fati ne. Na ga Siniya mai kaɗa mota gurba aikin gambe. Siniya, barka da zuwa. Amfanin mota Allah ya kawo, horin mota Allah ya kiyaye ko dare ko rana. Ga damben nan dai tsakanin Bahagon Mai Takwasara da shi da na Garkuwar Dutse. Ga damben nan dai ana tuwa. Targaɗe kariya Allah ya kiyaye. Faɗuwa a don ƴan dambe. Allah ka ba mu rabon sa'a. Tsakanin Bahagon Mai Takwasara da shi da na Garkuwar Dutse ƴan dambe. Allah ka ba mu rabon sa'a.
Yan kallo ai mai hali kirki. Ko gwada masa hili kun saba. Ko ko gwada masa hili kun saba. Da sauran yaƙi muke kwai sauran yaƙi. Sauran yaƙi. Su da ƙungiyar ƴan gwari. Abin da ya kai mana sai ya gaishe shi. Yana sauran yaƙi muke gudu dukan.